Littafin Girman Zalmalulu kashi na ɗaya. Baby Abdallah da Baby Zainab suna zaune a kan kujera mai ɗaya. Baby Abdallah shi ne a kan kujeran, ita kuma Baby Zainab tana kan kujeran amma a kan cinyarsa. Tana wasa da waya, wasa da wayan nan ya ishe shi. Haka bata ankara ba sai ji ta yi hannun Baby Abdallah a cikin rigar nononta. Aiko ta ɗago idanuwanta wanda gaba ɗaya sun rine sun yi wani kala tamkar idon zakanya. Tana kallon Baby Abdallah ido cikin ido. Kafin ta ankara sai ta ji hannunsa a kan nonuwanta masu albarka. Ta ji ya fara wasa da kan nonuwanta. Aiko wani shishiɗa idanuwa ta soma yi. Bata ankara ba sai ji ta yi ya zuge mata zip ɗin riganta ta baya. Aiko ta ɗago idanuwanta nan masu ɗauke idon mai kallo. Tana kallon idanuwansa gaba ɗaya ji yake kamar bacci-bacci na kama shi. Ita ko baccin ma ya fi ɗibanta, amma ba bacci ba ne, kawai baccin sha'awa ne. Saboda gaba ɗaya a lokacin ɗin sha'awan Baby Zainab ba ƙaramin tashi ya yi ba. Shi ko Abdallah haka ya ci gaba da cire mata riganta sai da ya kai shi ƙasa. Kafin nan ya ɗago idanuwansa masu dishi-dishi yana kallon kan tarmamanta. Aiko a lokacin bai yi wata-wata ba ya cire mata tarmamanta. Me zai gani? Wow! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun da ya kalla shine gaba ɗaya ta masa da hankali, wato wasu tsayayyun nonuwa ne wanda ya kalla a ƙirjin Baby Zainab. Bai san lokacin da ya kai bakinsa kan nonuwan Baby Zainab ba. Haka ya sa bakinsa yana tsotso. A lokacin ita kuma Baby Zainab babu abin da take illa turo masa ƙirjin nata gaba ɗaya tana cewa, "Baby na, wallahi dama ƙaiƙayi yake min, don Allah ka sosa min, wallahi dama ƙaiƙayi yake min, don Allah ka sosa min." Haka ya sa hannunsa ya ci gaba da matsa nonuwan nan, yana matsa su, yana matsa su. Gashi nonuwan sun girma, sun girma iya girma, saboda sun yi laushi sosai matuƙa, sun yi laushi tamkar fulawa ko in ce rogo. Haka ya dinga matsa mata nonuwa, tana gantsaro masa ƙirjinta tana tura masa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ɗaga ta ta miƙe tsaye, shi ma yana tsaye. Ta ja zip ɗin wandonsa, babban wandonsa ya faɗi ƙasa, ya cire da kansa abin da ya rage. Sannan daga shi sai boxer ɗinsa, ta sa hannunta ta ja wannan boxer ɗin ya yi ƙasa, daman kun san da yake shi ɗin roba ne. Ta sa hannunta ta riƙe masa zalmalolonsa. Aiko wani kallonta ya yi irin kallo mai cike da sha'awa. Ta fara murza masa kan kaciyansa, tana murzawa, tana murzawa, kafin ya ankara sai ji ya yi zalmalolonsa a bakin Baby Zainab, tana sha tana tsotso kamar wanda take tsotson minti, tamkar irin mintin da ake ba wa yaran nan, haka take tsotson zalmalolon bebin nata, wato Baby Abdallah. Haka ta ci gaba da tsotso. Shi ko Baby Abdallah wani limshe idanuwansa yake yi tamkar wanda aka yi masa wahayi da gidan aljanna. Haka ta ci gaba da tsotson zalmalolonsa. Shi ko ina, kafin ta ankara ya ƙara mai da bakinsa kan nonuwanta, yana matsa ɗaya yana tsotson ɗaya. Haka ta dinga jin gaba ɗaya abubuwa suna yi mata yawo a tsakiyar kanta zuwa tafin sawunta. Kafin ta ankara ta ji ya raba ta da zanin jikinta, ya sa hannunsa a ƙasanta, ya sa hannunsa a cikin fantinta. Wani ruwa ya ji wanda shi kanshi bai san wannan ruwan ruwan menene ba, amma dai ya ji ruwan ɗin shi ya yi wani kauri-kauri, shi ba sitati aka saka ba, sannan ba milk ba, sannan ba dargaza ba. Haka dai ya dinga jin ruwan ɗin yana wani malala a ƙasa. Haka ya sa hannunsa yana shafa kan ɗan tsakanta. Aiko Baby Zainab da ta ji hannun Baby Abdallanta a kan ɗan tsakanta, a lokacin kuwa Ta dinga masa wani hawaye wanda ita kanta bata san wannan hawayen hawayen me bane. Tana ta masa hawaye, tana ta masa kuka, tana ce masa, "Baby, baby, baby, wallahi ina son ka baby na, ina son ka baby na, wallahi in na rasa ka nema mutuwa zan yi. Saboda don duniyan nan babu wanda ya san ni kamar inda ka san ni, babu wanda ya san damuwa na kamar yadda ka san damuwa na. Dan Allah, dan Allah ka ƙaiƙaya min, dama wallahi ƙaiƙayi yake mini, sosan da ka min ɗazun bai ishe ni ba, dan Allah ka ƙaiƙaya mini." Aiko a lokacin Baby Abdallah ya ƙara tusa hannunsa a kan ɗan tsakan Baby Zainab, yana shafawa, yana shafawa, yana shafawa. Aiko wani kukan daɗi ta ci gaba da yi, "Wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo Allah na." Ya karkato da kayansa, ya sa bakinsa a cikin kan durinta yana faman tsotsa. Aiko Baby Zainab a lokacin iya ƙarfinta ta ƙanƙame Baby Abdallah, ta riƙe shi gam-gam, yayi yayi ya ƙwace, ina ya kasa ƙwacewa saboda ba ƙaramin riƙo ta yi masa ba. Ta sa bakinta a cikin bakin bebin nata tana tsotsa. Shi kuma me kuwa zai yi? Saboda ya riƙu sosai a hannun bebin nasa, ya ga babu wata hanyar da ya kamata shi ma ya dinga bata saƙo illa ya dinga marin ɗuwawunta. Haka ya ci gaba da marin ɗuwawunta tal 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 tal, yana murtsa su, yana mutsuka su, yana mutsuka su tamkar wanda yake murtsa kayan wanki. Haka ya ci gaba da mutsuka mata ɗuwawuwanta, ya sa hannunsa a ta ƙasan gindinta ta bayan ɗuwawunta, yana ɗan soka hannunsa, yana sokawa, yana zarowa, tana gantsaro mai gindinta da kuma ƙirjinta, tana, "Ha Baby Abdallah, ha Baby Abdallah, wallahi ni mallakin ka ce, mallakin ka ce, gindina ƙaiƙayi yake min, wallahi gindina ƙaiƙayi yake min." Ya sa hannunsa guda biyu ya ci gaba da lasan kan durinta, yana lasa, yana lasa, yana tsotsa. Ya sa bakinsa mai albarka yana ta tsotsar ruwan gindin Baby Zainab. Ita ko kuka dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kukan daɗi take ta masa, kukan daɗi. "Ha na shiga, wayyo Allah na, dan Allah, dan Allah, Baby Abdallah, don Allah, wallahi, wallahi gindina mallakin ka ne, wallahi gindina ba zai taɓa zuwa hannun wani ba in ba kai ba. Wallahi ko mutuwa za ka yi, tare da kai za mu mutu a binne mu a rami ɗaya." Ha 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 ha. Ya sa hannunsa mai albarka ya ci gaba da ƙaiƙaya mata gindinta, ko in ce ya ci gaba da sosa mata gindinta. Tana ta gantsare gantsare, tana ta gantsare gantsare, tana ta wani juye juye, ta rasa ina za ta sa kanta. Yau tana jin wani daɗi wanda tun da take a rayuwar da bata taɓa jin daɗi makamancin wannan ba. Haka Baby Zainab ta ci gaba da shigewa Uncle Abdallah. Shi ko Baby Abdallah babu abun da yake illa murza mata kan ɗan tsakanta. Ita ko tunda ta riƙe masa zalmanononsa ta ƙi sakewa, tana ta murzawa, tana ta tsotsa, tana ta tsotsa. Shi ko Baby Abdallah ba abun da yake illa ha ha ha, dama haka yake da daɗi ne, ban shina ba. Ina na je na zauna wani ina karatu a waje, a sai ga karatu nan a gida na bari, ni ban shina ba. Ha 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 ha. Yana cikin mata wannan sambatun ya ce, "Dan Allah karki, dan Allah karki rabu da ni, dan Allah karki banni, dan Allah karki banni." Aiko a lokacin ɗin kafin ta ankara sai ji ta yi ya zura mata zalmalolonsa a cikin gindinta yana sokawa. Shi a tunaninsa mazaje da yawa sun san bebin nasa, bai san cewa ta adana masa kanta ba. Babu wanda ya san bebin nasa ashe sai shi. Yana saka wutsiyansa ya ji abin da ya ƙi shiga, ya buga ya rawa wutsiyansa ko in ce zalmalolinsa Ya shiga gindin Baby Zainab nasa, amma ina, ya ƙi shiga saboda gindin nata ƙarami ne, ba a buɗa shi ba. Ya buga ya rawa ya shiga, ina, ya ƙi shiga. Aiko ya ce mata ina zuwa. Ya tashi ya je ya ɗauko wani abu mai kama da basilin ko in ce dargaza, ya shafa a kan zalmalolonsa, yana sokawa yana shiga ba kaman da ba. Yana shiga ba kaman da ba. Kafin ta ankara sai ji ta yi abu ya cika mata gindinta. Ta sa baki za ta yi ihu, ya yi sauri ya haɗe bakinta da nashi. Aiko ba ta ankara ba sai ji ta yi gaba ɗaya abun ya fi ƙarfinta, kawai ta sake jiki luuu ta faɗi. Shi kuwa Baby Abdallah bai ankara ba sai da ya mai isarsa kafin nan ya fahimci cewa ba ta fa lumfashi. Ya tashi yana jijjiga ta akan baby, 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 me ya faru? Kadda kin mutu. Allah sarki, duka duka ni ma a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba domin mu ji mutuwa ta yi ko suma ta yi ko daɗin zalmalolo ne ya yi mata yawa.